صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
اللهم وفقنا لاتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المسلمين. Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahalicin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa kuma ga mu ya sake ba mu daman halarto wannan masallaci namu na biyu a wannan gari mai albarka, garin Jimeta, cikin jihar Adamawa. Muna gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da wannan ni'ima da Allah ya yi mana. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Musamman manyan malamanmu da suka gabata, Shehu Usmanu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi Dan Fodiyo da Sultan Muhammad Bello da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da kuma almajirinsa mu'assisin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Duka wa'annan bayan Allah da na ambata sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu kurakuransu, ya ninninka musu ayyukansu na lada wanda Allah ya yarda da shi ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da su a cikin aljanna firdausi baki ɗayan mu. Manyan malamanmu da muke tare da su suna mana jagoranci, ana gwagwarmayan yaɗa addini dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya da faɗin gaskiya a kowane lokaci, da shi da mataimakansa guda biyu, da majalisu da suke taimakawa da kwamitoci da bayin Allah masu taimakawa addini a ko'ina suke. Muna yi musu addu'a Allah madaukakin sarki, yanda muke haɗuwa muna ta harkokinmu na addini, muna roƙon Allah ya haɗa mu a cikin aljannar firdausi baki ɗayanmu. Yau wannan wuni na Lahadi shine wuni na 13 ga wannan wata, watan tara, watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 42 daidai. Kuma wannan wuni na Lahadi yana daidai da ranar 25 ga wannan wata, watan huɗu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya yi mana muwafaka ya sa mu dace. Cikin wannan sura mai albarka wanda muke karantawa, Suratu Taha, wacce ita ce sura ta 20 daidai cikin tsarin surorin Alkur'ani. Mun karanta har kan aya ta 133 a wancan karo. Insha Allah mun ɗan yi gajin haƙuri da mun karasa sauran aya uku ne a kai. To sai lokaci ya kure. Wa qalu laula yatina bi aya.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Wa qalu, suka ce, laula yatina, me yasa in annabi ya zo, in ji mutanen Makka fa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riske su, me yasa shi ba zai zo mana da aya irin ayoyin annabawa ba? Mun ji labarin Annabi Musa ya zo da sanda tana zama maciji, mun ji Annabi Salihu ya yi addu'a dutse ya haifi raƙumi, mun ji dai abubuwa da yawa. To shi mene yasa ba zai zo mana da aya min rabbihi, daga ubangijin nasa ba? Awalam tatihim, to sai aka tambaye su, awalam tatihim bayyinatun ma fi suhufil ula, shin hujjoji bayyanannu ba su zo musu ba ne na abin da yake cikin suhufi Ibrahim da su suhufi Musa da sauran takaddu wanda aka saukar da su daga sama kafin Alkur'ani, su Injila, su Attaura da sauransu duka, hujjoji bayyanannu ba su zo musu ba ne? Amma me yasa ba su yi imani ba tun lokacin, sai yanzu kuma wata sabuwar hujja za ta sa su yi imani ne? Ai faddaransu da gangan ne, ba wai ba su sani ba ne, a'a sun sani. Walau anna ahlaknakum.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا.
فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Walau anna ahlaknahum, Allah ya ce yanzu da za a kaddara an halaka su ma kawai, an halaka su bi azabin min qablihi, da wata azaba kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ma ya zo. Ai in aka je lahira suna da hujja, laqalu, da sai su ce rabbana, ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasulan, mu ma kamar yadda aka aiko wa bani Isra'ila manzanni, aka aiko wa sauran al'umma manzanni, mu ma Larabawa me yasa baka aiko mana da rasulan ba? Fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka ya Allah, min qabli an nadilla, kafin mu zo nan lahira mu wulakanta, mu shiga cikin wata zilla ta azaba, wa nakada, kuma bakin ciki da abin da ba ma so mu gani na lahira na shiga wuta ya same mu. Ai da ba don annabi ya zo ba da suna da wannan hujja, ko su zo su cewa Allah, to ai baka aiko kace ga abin da kake so, kuma da yaren da muke ji, kuma da annabin da muka sani, sannan kawai sai da muka zo lahira kace ya Allah kace wai ba mu bauta maka ba. Wai haka za su je za su iya faɗin haka. Allah ya ce to ga annabin nan ɗanku ne, a cikinku ne, kun san shi, kun san rayuwarsa, kun san duk komai, kuma ga littafi, kuma littafin nan sai aka zo muku da shi da yaren ku na Larabci, kowa zai iya karantawa ya gane. Qul kullum mutarabbisun, ka gaya musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya zauna ya jira. Kowa ya zauna ya jira. Fatarabbasu, ku za ku zauna ku jira, mu ma duk kowa ya jira, ba dai lahira ba ce. A in mutum kaga yana waɗansu abubuwa na wargi da shirme, ai bai san lahiran ba ne, amma a jira, ai lahiran za ta zo. Shi kenan. Fasayalamuna ko fasata'lamuna, ai za ku sani, man ashabi sirati sawi, waye ne yake, suwaye suke wato hanya madaidaiciya a cikin wannan tafiya, wa manita da kuma waye shiryayye, za a zo a sani. To idan mutum an kai shi wannan makura, kamar yadda a ƙarshen wannan aya ta zama makura, shine ya ce to ni yanzu malamai sun yi yawa, kowa da abin da yake faɗa, ni ban gane ba, ban gane waye mai hujja ba, ban gane ba, sai an je lahira tukuna. A to mutum shikenan ya ɓace. Yanzu hankalin da Allah ya baka ba za ka yi amfani da shi ka gane bambancin wanne ne gaskiya wanne ne ba gaskiya ba? To ai Allah ya baka abin da Turawa suke cewa common sense. Duk yadda aka yi dai kana da hankali. To hankali na amfaninsa ka gane ina ne gaskiya. Wai shi bai gane tsakanin izala da ɗariƙa ba. Eh, ai su ma ɗariƙan ai wato ai Ƙur'ani suke karantawa. Su ma ƴan izalan ai Ƙur'ani suke karantawa. To ni ba ruwana. Ayya, to baka da hankali ke. Ai komin karatun mutum, kai kuma za ka yi basira ka ce kai, wannan ya fi kama da yadda addini yake. Wannan abin da yake faɗa ya fi kama da abin da addini yake faɗa. Don haka bari in haɗu da shi mu yi aikin addini, mu bauta wa Ubangiji, mu koma lahira. Amma ka ga mutum yana wa'yansu abubuwa waɗanda suke in an tambaya annabawan farko waye, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi abin, sahabbai sun yi ne, tabi'ai sun yi, tabi'i tabi'ina sun yi, kai manyan malamai a'immatul arba'a sun yi, duk zace to baka son falala ne? To falalar da ba annabi ya zo da ita ba, ba sahabbai ne suka aikata ta ba, tabi'ai ba su santa ba, a'immatul arba'a almushahidina ba su santa ba, to wannan falalan ka ajiye ta, ba addini ba ce. Ka koma kan ainihin source, tushe, masdari na farko, Alqur'ani mai girma, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fassaran da sahabbai suka yi, da kiyasin da suka yi, da ijma'in da suka yi. Shikenan, in ka riƙe wannan ka riƙe addini.
To amma ka ce eh to daga baya ma ai an ce kaza, to ka kawo ko matsala ke. Ibtada'at sura, wannan sura ta fara bi nafyil mashaqqati washaqa, tana kore wahala da kuma wato taɓewa na rashin arziki ga duk wanda aka saukar wa alqur'ani bi inzalil qur'ani. Waqtatamat, gashi yanzu suran nan ta ƙare bijali ashabi hazal kitab, ta sanya wannan sura ta sanya masu riƙe da wannan littafi su ne ala siratis sawiyi, shine fasatalamuna man ashabu siratis sawiyi wa manitada allazi la shaqa'a fihi. Hanyar da masu ƙur'ani suke riƙe da ita babu ainihin taɓewa da rashin arziki a ciki. Duka limanittaba'a, duk wanda ya bi likaunihi alal huda, domin duk wanda ya bi alqur'ani ya kasance akan shari'a, to babu ran da zai je ya tabe a duniya ko ya tabe a lahira. Washtamalat ala ulumin, ita wannan sura ta tattara ilmomi da yawa kamar yadda muka gani, wa akamin da kuma wato waɗansu hukunce-hukunce bi hadiyin nasu wanda ake shirya ko tahdin nasu, mutane suna shiryuwa ilan najahi zuwa ga ainihin samun rabauta da cin nasara, wal falahi da samun babban rabo fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Wannan sura ta ƙunshi ilmomin da idan wato masu karantawa sun bi sun aiwatar da ilimin, za su samu babban rabo, za su samu shiriya, za su samu rabauta a duniya da lahira. To shine sura ta ƙare, sai kuma sura ta gaba, suratul anbiya'i, ita kuma alarama bismillah, ita za mu fara karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Suratul anbiya'i alaihimus salam makiyya. Suratul anbiya'i an saukar da ita a Makka ne, kuma za ku ji aƙida a cikinta kamar yadda ɗabi'ar surorin Makka suke. Za ta karantar da mu wahiya mi'atun wa ida au isna ayu isna au isna ashara aya. Ita dai wato ayoyinta 111 ne ko kuma 112. Wa mawdu'uhar ra'isi, abin da take karanta mana bayan, tana mana bayani ne anna millatal anbiya'i kulluhum millatan wahida. Addinin annabawa tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam addini ne ɗaya, ba wani abu, la ilaha illallah shine. In ya zo a canza annabi a ce wane rasulullah, amma duk abin da annabawa suka zo da shi annabi ɗaya ne. Wa annahum mubtaluna, su za a jarrabe su bi anwa'il ibtila'i, da nauyin jarrabawa iri-iri. Wani annabi ma a kore shi daga garinsu, wani annabi ma a kashe shi, wani annabi ma a jefe shi, wani annabi ma iri-iri dai. Fa yatani Allahu bi ri'ayatihim, daga nan sai Allah ya himmantu da kare su fi tilkal ahwali, a cikin waɗannan halaye duka. Abinda za ta karanta mana, karantar da mu kenan, dukkan wani hali da annabi ya shiga. Ku duba gwagwarmayar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma ɗan uwansa Annabi Haruna. Ku duba yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi zaman Makka, ba abin da ba a yi masa ba, an jefe shi, an yi masa kaza kaza, an ɗora masa mahaifa na raƙumi, an zuba kaya akan hanyarsa, an tula masa ƙasa akan gadonsa, ba abin da ba a yi ba. Amma sai Allah ya tsare shi, ba kashe shi ba, har ya kuɓuta ya koma Madina. Da ya koma Madina aka kafa daula, kuma duk wanda ya yi wannan a Makka sanda ya yi nadama, ko dai a kashe shi ko kuma a kama shi, daga baya a nuna masa fin ƙarfi, a ce ka ga an fi ƙarfinka, eh to imma mannan badu wa imma fida, Mun sake ka fi sabilillahi, ko kuma kawo kuɗi dubu kaza domin mu ƙara wa gwamnatin musulunci ƙarfi, sannan a kuɓutar da kai. Duk an yi musu wannan, imma mannan badu wa imma fida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce, Iktaraba linnasi hisabuhum. Mutane hisabi na ranar tashin alkiyama da za a yi musu ya yi kusa. Wahum fi ghaflatin, amma sai ga su suna cikin rafkanuwa, muriduna, suna kau da kai. Kai, wannan abu mamaki. Ku duba duniyar nan fa tsofuwa ce, ta daɗe fa. Yanzu daga ma zuwan annabi, haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ma tukuna, haifuwan Annabi Isa wanda daga Annabi Isa babu wani annabi sai bayan shekara 500 da wani abu sannan Annabi Muhammad ya zo. Amma Annabi Isa ma shekara 2021. To hijiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi daga Makka ma zuwa Madina yau shekara 1440 da wani abu, banda zama na Makka, banda haifuwansa. To amma duk da haka mutane ai sun ga duniyar nan ta daɗe. Amma duk da haka wahum fi ghaflatin, suna cikin rafkanwa, mu'ridun, duk wani abu da aka nuna musu ku yi aka sai su kau da kai, ku yi addini sai su kau da kai. Kai, addinin ma in ya shafi akwai kuɗi a ciki, kai mutane ana shan wahala da su. Mutum zai zo ya kwana masallaci yana sallah bai damu, amma ran da kace kawo naira a yi aikin addini, to nan zai ce to shi wannan masallacin ma kullum sai an ce in kawo naira, ni na kaura ma na koma wuri kaza. Baya son a taba kobansa. Kuma shi sha'anin addini sai an gabatar da dukiya a kare addini, a gabatar da rai a kare addini, a gabatar da matsayi a kare addini. In an nemi ilimi don a kare addini, in an nemi wani abu don a kare addini ake. To mun ji ai sallah da kake ba kanka kake wa ba, to zakka da ka fitar ma ba kanka ba ne, in kai azumi ma kanka kai wa ai. To shikenan, shi kuma addini yana nan mai kai masa. Ka kawo kuɗi an ƙawata shi, ka kawo kuɗi an gina masallaci, ka kawo kuɗi an gina makaranta, ka kawo kuɗi an biya malaman da suke karantar da yara, ka kawo kuɗi wajen bayin Allah, wato ‘ya'ya wanda Allah ya azurta su da basira, aka taimake su da su ci gaba. Domin ba taimake su ba basiran duk sai ta lalace. Amma an samu yara masu basira, aka kama hannunsu, aka kashe kuɗi a kansu, za su zama manyan mutane a cikinku, kuma wallahi ba za su raina ku ba, kuma za su taimake ku. Ba shi yasa ka ga masu bishara da suka zo ƙasar nan suka yi tsintan mutane ɗai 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 ɗaya, sai sun ga yaro haziki sai su ɗauke shi, sai su biya masa kuɗin makaranta. Shi babansa yana tsammani ya huta. A kai shi Ingila, a kai shi Amerika. Ya wallahi akwai wani fasto ɗan jihar Adamawa, abin nan, ɗan jihar Taraba, sunansa na Fulani ne. Ya ce an ɗauke shi daga gidan babansa suna noman rogo ma wannan. Ya ce aka kai shi sakandare da firamare masu tsada na kuɗi, duka mission ne suka yi masa. Sannan ya ce sai aka kai ni a Amerika na yi shekara 12 ina karatu. Daga baya sai aka ce to karatun wannan boko kawai ai ba zai sa ya san musulunci ba, sai ya fahimci addini don ya riƙa gwara addinin musulunci, ya riƙa gwara addinin musulunci da addini da ba musulunci ba. Sai aka kai shi Egypt. Ya ce wallahi a Egypt yana gaya mana da bakinsa, ya ce sai in sa jamfa fara da hula da rawani je in zauna a masallaci, ni Kirista ne. In ji huɗuban da ake yi gaba ɗaya, a yi sallah tare da ni in fita, duka yana cikin sanda na yi shekara 2 aka koya mini larabci. Sai ya ce bari ma buga maka malam kaji, wallahi sai buga larabci. Ya ce yanzu na shiga cikin wasu sai in yi ta larabci, su za su ɗauka ni musulmi ne. Shekara na 2 a Egypt ina karatu a university na Egypt, amma don in zo in ƙarfafa wato ainihin addinin wannan. Yana nan a Najeriya. To amma mu ga yaranmu, in ka ɗauki yaro ma ka taimake shi, ka kai shi ƙasashen waje, in ya yi karatu ma, in ya dawo sai ya zama maka alaƙaƙai.
Zai ce shine malam, malamin ka bai iya ba, kai ma baka iya ba, wanda ka koya masa ma bai iya ba, duk wanda ma suka kafa daula na addinin musulunci su Shehu Usman su ma ba su iya ba, su ba mujtahidai ba ne, shi ya koyo ijtihadi zai zo yayi kaza, shi a ganin sa aya kaza ma ai kaza ne, a hadisi kaza ai da ifi ne, domin shi bai yadda da shi ba. Ya kawo abubuwa kuma duk in ba a yi sa'a ba shekaransa 4, in ya yi tsawo aka yi masa demotion shekaransa 6 ko 5, ya dawo da zafin kai, su ma can sun gaji da shi, sun ɗauki takarda irin tot class ɗin nan sun bashi, ya dawo ya zama wa mutanensa kuma alakakai. In muka je Maka sai malaman da suke can ɗin su ce mana, yaran kunnan muna ce musu idan sun koma su haɗa kai da malamansu na gida a yi wa addinin musulunci aiki. Muna gaya musu su ba da fatawa da mazhabar da mutanensu suka saba, kar su gwara kan mutane, kar su kawo talƙifi, su haɗa wannan mazhaba da wannan mazhaba, su ce wai mazhabobin ma ai sun yi kuskure, ai kaza kaza. Wani ya ce mai risala, ka duba fa mai risala, ka je ka ce ai mai risala ya yi kuskure wuri kaza. Yanzu kai da ɗan digirin ka wanda yake bai kama cikin cokali ba, ka isa ka yi wa mai risala ko mai Izziya ko mai Askari gyara? Ai wallahi baka, wato baka taka matakalan da zaka hango kuskure to ba kai. Amma a sharhi mu mun ga in malamai sun zo suka ga malami ya faɗi wani abun da ko hankalinsa ya koma wani wuri ya faɗa, sun su ce Allah ya yi wa malam wane rahama, wurin nan da kaza ya faɗa da kaza da shi ne, domin a wuri kaza an ce kaza, to bai ga wurin ba, muna masa roƙon Allah ya gafarta masa. Haka ne almajirai na gari suke wa wato malamansu. Amma ba kowa malam a irin abin da muka shiga cikin nan ba. To jama'a, wallahi in ba mun haɗa ƙarfi da ƙarfe muka taimaki addinin musulunci ba, ‘yan wawan addini da zaren aƙida za su zare addini, su zare maka aƙida, su barka fonko, ka je nan ka gaba nan ba, ka sake komawa nan ka gaba nan ba, ka koma nan, sannan inda ka baro kuma an toshe wurin. To saboda haka muna da aiki a gabanmu. A lahira ta iso, mutane ba su farga ba, wa hum muriduna, suna kau da kai. Ma yatihim
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma yatihim min dhikirin min rabbihim, babu wani abin ambato da tunatarwa da zai zo musu daga wajen ubangijinsu, muhdathin, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, illa istama'uhu, sai su saurare shi, wahum yal'abuna, suna ta wasa. Okay, wannan shine mai wa'azi ko? Ayya, to shikenan. Wa'azi yake wai, wato yanzu shi ma wa'azi yake, suna sauraro abun da wasa, sun ɗauki mai wa'azi abin wasa, sun ɗauki wa'azi sai lokacin da baka da abin da za ka yi. Wallahi ban zo wajen wa'azi ba, ban zo wajen tafsiri ba, saboda akwai abin da nake yi. Akwai wani kaset da na samu daga Kano, kuma shi wannan kaset ɗin na biyu ne, don na riga na kalli na ɗayan. To wato a Kannywood ko a Hollywood ko a wane ne wood, to an yi wannan, shi yasa na ɗan tsaya in ɗan dube shi. Eh, akwai wallahi, ai a ciki ma wance ma ta fito, a ciki wance ma ta fito. Ai kayi asara. Kana da shekara 40 baka san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka san amru da nahyu ba, baka san qabliya da badiyan sallar ka ba ma, kana nan kana duba Kannywood ko Hollywood ko wane ne wood. Ai ran tashin alkiyama wala kiri bai san su ba, abinda za a tambaye ka daban ne. To wallahi ana ta wasa da addini kawai kawai, ana ta sauraro. Lahiyatan qulubuhum.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Za su saurari mai wa'azi lahiyata qulubuhum, wato zukatansu suna wargi da wasa. Wa asarrun najawa, kuma sai su asirta ganawa, ku zo mana mu yi dan mitin, ku zo, yaya kuka ga wannan addinin da aka ce? Allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, sai su ce a wannan ai sabon addini ne, kaza kaza kaza, tun can ma.
Hal haza, shi wannan annabi Muhammadu ne ya zo yana muku wa'azin nan, ya zama wani ne daban? Ai bai zama komai ba illa basharun mislukum, sai shi ma dan adam ne dan uwan. To wai su sun fi so wai a kawo mala'ika ya zama shine mai wa'azi, ko a kawo wani aljani wai shine mai wa'azi. To in aljani ne mai wa'azi, ya za ka yi koyi da shi? Idan mala'ika ne yake yin wa'azi, ya za ka yi koyi da shi? A wai shi ai illa basharun mislukum, ai kawai wato dan adam ne makaman kaman ku. To shikenan sai su tambaya, afata tuna sira, yanzu sihirin da yake yin nan shine za ku zo ku kewaye shi ku ce wai an zo da wani sabon addini, wa antum tubsiruna, alhali kuna gani. Yanzu wannan sihiri yayi wannan abu, in ya faɗi magana ka ji maganan nan ba dama a kirkire ta a faɗa, ita ba waƙa bace, ita ba zube bace, ita haka alqur'ani ana karantawa sai su ce wai sihiri ne. To Allah ya tsare mu. Qala rabbi.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Qala, manzo ya ce, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuke kuya kuna makirci, kuna hada baki, kuna cutar da addini, rabbi ya'lamul qawla, Ubangiji na ya san kauli guda ɗaya in an yi shi, fis sama'i, a sama yake, wal ardi, ko a ƙasa, wa huwa sami'u, Allah ai Allah mai ji ne, al alimu, masanin abin da ake faɗa ne. Ku je ku yi ta mitin na rushe addini da kulumboto da waye ne da sirri, duk Allah yana ganin ku, Allah yana jin ku. Wannan rushe addinin nan sai ya kai gaci, babu yadda za a yi wai addinin nan a tsakiya tun duniya ba ta zo ƙarshe ba addinin ya lalace, ba zai lalatu ba. Saboda haka annabi ya ce Ubangiji na ya lamu sirra, ya san abin da ke cikin sammai na abin da aka asirta, wal arda, a cikin ƙasa ma ya sani, wa huwa sami'u, domin shi Allah mai ji ne, al alimu, masani ne. Bal
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal abin da ma suke cewa wai kalu, sai su ce adghasu alami, ai wannan wato yaye-yayen mafarkai ne fa, idan ya kwanta yayi mafarki sai ya zo in abin da ya gani cikin barci sai zo ya ta gaya mana, mu kuma ba za mu iya fahimtar wannan ba. Bal adghasu alamin bal iftarahu, shi ya kaki abunsa ya kirkira da yayi.
بل افتراه.
To ku din ba larabawa ba ne? Ai kuma larabawa ne, ku kirkira mana, ku yi irin nasa mana. Sai su ce a to ba magana ba, ba za mu iya kirkira ba. Bal huwa sha'irun, to a'a mawaki ne mai hazaka wanda ya iya waƙa shine ya zo. To saboda haka mu ba za mu yadda da wa'azin da yake ba. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwaluna, mu ma ya zo mana da aya kamar yanda aka wato aiko awwaluna, manzannin farko. Manzannin farko ai kowa da ya zo ba an kawo, ba ya zo da aya ba. To shikenan shi ma to shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da ya zo ai shikenan sai ya zo da wasu ayoyi wanda zai nuna daga Allah yake, sai mu gan shi. To na'am.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Ma amanat qablahum min qaryatin, babu wata alƙarya da ta yi imani wanda aka aiko mata manzo sai ta ƙi ta yi imani ba ta yi ba, sai dai muka halakna ha, sai da muka halaka ta. An kawo aya, an kawo wani abu mai kama da haka, an kawo misalai, ba su yi imani ba. Afahumul mu'minuna, to yanzu su ne za su yi imani sabo kenan? Ai wayancan ma da aka kawo musu ayoyin, ku tambaya ku ji labari mana, sun yi imani ne? To su ba su yi ba. To saboda haka ko kuma yanzu ko an zo da ayan ma ba za ku yi imani ba. Wa ma arsalna qablaka.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Wa ma arsalna qablaka, kafin kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya Muhammad, kafin mu aiko ka ba wanda muka aiko illa rijalan, sai dai mazaje. Ba mu aiko mace ba, ba mu aiko aljani ba, ba mu aiko mala'ika ya zo ya yi wa jama'a mutane wa'azi ba, sai dai mutum annabi manzo ya zo yi wa mutane wa'azi. To domin suna cewa to shi yanzu me yasa in Allah yana so mu yi imani bai aiko mana aljanu ba, ko bai aiko mana mala'iku ba, sai ya aiko wani daga cikinmu? Allah ya ce wa ma arsalna qablaka, tun kafin ma mu aiko, ai mun aiko manzanni da yawa, ba kai ne farau ba ko? To ba wanda muka aiko illa rijalan, sai mazaje, nuhi ilaihim, kuma muna yi wa musu wahayi. Idan ba ku da wannan labari, fasalu ala dhikri. Ala dhikri, Yahudu da Nasara wanda suke da ilimi kafin ku Larabawa kuna ƙauyawa, Allah yana so ya buɗa muku ƙwaƙwalwa, ku zama mutanen kirki, kuma ku ci nasara, ku shiga cikin duniya, ku zama waɗanda ake koyi da ku, amma ana gaya muku Ƙur'ani kuna nokewa. To fasalu ala zikiri, ku tambaya mana, ga ala zikiri a gaban ku ai, in kuntum la ta'lamuna, in kuka kasance ku ba ku san ma yanda ka'idan aiko manzo yake ba, to waɗanda aka aiko musu manzon ma ga yanda aka yi. Saboda ka fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Ana tuna mini cewa akwai wato abin nan meeting, wato lancin na taimakon marayu. A kowace shekara ana yin sa, a zo a tara jama'a a ce kowa ya kawo abin da za a taimaka wa marayu, wanda barawar haka ana tare da iyayensu, amma wannan shekara Allah ya karɓi iyayen. To ina jin kuma jibi ne za a yi ranar Talata ko? Ranar Talata ne za a yi wani lokaci ƙarfe 9:30 zuwa 10 zuwa abin da ya sauwaka na safe ko na dare. 9:30 na dare lokacin da muke karatu kenan haka ko? To da war haka kowa ya zo da ɗan abin da zai tanada ya bayar fi sabilillahi, domin a je a yi ɗinke-ɗinke, a ɗinka ‘yan ƙananan riguna da matsakaita da zannuwa da dai abin da ya sawwaka, a je a rubuta marayun nan a zo a taimake su. Komin ƙanƙantan abin wallahi kar mu bari wannan azumi ya wuce ba mu yi wani abu na taimakawa marayu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son marayu, kuma Allah ya ce idan mutum ya taimakawa maraya Allah zai taimake shi. To maraya abin taimako ne. Ai ba da gangan ne ya rasa ubansa ko ba da gangan ne ya rasa masu taimakonsa ba, haka ne Allah ya kaddara. Kuma Allah ya jarraba mu da shi, bari ya ɗauke masa uba domin ya gani shin musulunci da muke yi innamal mu'minuna ikhwatun innan gaskiya ne, wato da mu da babansa da ya rasu mu ƴan uwan juna ne. To idan mu ƴan uwan juna ne a musulunce, ga babansa ya rasu, me za mu yi wa ɗan? Ko me za mu yi wa ƴaƴan? Ko me za mu yi wa armila ita wanda ta aka mutu aka barta, ita kuma yaya an taimake ta? Da mutum ya mutu mun kace to wane kaga kuna hulɗa mai kyau da wannan bawan Allah, gashi ya mutu ya bar matarsa, matar tana da 'ya'ya biyu, wannan tana da 'ya'ya biyar, wannan tana da 'ya'ya bakwai, to ita ɗaya ƙaraman ne da take da 'ya'ya biyu. Don haka ka yi haƙuri ka zo a ɗaura muku aure da ita domin a samu a riƙe 'ya'yan. Sai ce eh to ai ka san to a nan zai tsaya tunda akwai 'ya'ya. Amma idan mutum ya mutu ya bar wata sakin wawa, ya aure ta bai fi shekara ɗaya bai ba, shi ke nan ya rasu ko ma ba su haihu ba, wawanta za a yi a bayansa. Wawa. Kuma kar ka ji mamaki ma watakila wanda kuke kudda ku ce to dama akwai wallahi tallahi muka ce akwai alkawari mai ƙarfi, saboda dai ni ba zan bari iyalan nan su lalace ba, saboda haka na zo ina so lalle ne a bani wancan nan, ni zan na yi alkawari zan riƙe ta. To ga uwar gida mai yaya bakwai, ka ɗauke ta mana inda gaske ne. Sai sabuwar kake so. To kaga maraya dai a hannunmu ne Allah ya bar su. Saboda haka don Allah mu yi haƙuri, mu rufe ido, mu kawo abin da za mu baiwa waɗannan bayan Allah, domin su ma a ran sallah su fito dai su ga canjin bai kai yawa ba. Wa ma ja'alnahum jasadan ko?
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Duk annabawa da manzanni da aka saukar da aka aiko su, wa ma ja'alnahum jasadan, ba wanda aka sanya shi gangan jiki haka ba rai, la yakuluna ta'ama, wa ba za su ci abinci ba. Kowa sai ya ci abinci a cikin su, su ci abin da kuke ci, su sha abin da kuke sha, su yi auren abin da kuke aure, su haihu. To saboda haka masu cewa to ai yanzu gashi annabin ma yana zuwa yayi kasuwanci. Ah, ba zai kasuwanci ba, in ya ce ku bashi sadaka za ku bashi ne, don annabi baya cin sadaka. To ai annabin ma yana cin abinci. To annabin ya zama mala'ika, kar ya ci abinci ne shi ya ta wa'azi tun da safiya ranar ta faɗi, da shi da wa zai za su tsaya? Wannan ya tafi gona, wannan ya tafi kasuwa, wannan ya tafi aiki, wannan ya tafi sana'a. Shi kuma annabi ya bar shi ya ta wa'azi kawai? A shi ma ya je ɗaya daga ciki. Ai babu annabin da ba shi da sana'a. Wani annabin makeri ne, wani annabin mai jima ne, wani annabin mai masassaki ne. Ku duba annabi Nuhu mana, shi ya sassaka jirgi. Wani annabin ɗan kasuwa ne, wani yanzu ku duba Annabi Shu'aibu mana, ai ɗan kasuwa ne. Ku duba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda yake kasuwanci da dukiyar Khadija matarsa, ya je Siriya ya saro, ya zo Makka ya sayar a ci riba, ya ɗauki kayan Makka ya je ya sayar a Siriya a ci riba, a dawo. Haka yake har Allah ya sa aiki ya masa yawa, sannan ya zama an ɗauke masa zuwa kasuwanni. Sayyidina Abubakar da aka nada shi halifa, ɗaukan kayansa yayi kawai, washe gari yau an naɗa shi shine shugaban ƙasa, gobe kawai ya kama hanyar zuwa kasuwa. Sayyidina Umar ya tare shi ya ce, "A halifa, ina za ka je?" Ya ce, "A zan je neman abinci." Ya ce, "A wannan ai ba zai yiwu ba, ka koma don abin da za ka ci ka sha kai da iyalanka, mu ka tsare mana addininmu da aƙidanmu, kai ne halifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma za mu tsare maka abin da za ka ci da abin da za ka sha." Wannan shi yasa ake ɗibawa shugaba wani abu a cikin baitul mali don a bashi ya ci ya sha. To duk wanda ka sashi aiki, wallahi in baka ce kai kuma ga naka ba, to akwai matsala. Ya tara ya kawo maka. To shi ke ce, to madalla, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To Allah ya saka da alheri, ni kuma fa kaga ya kamata ni ma ina da haƙƙi. Kuma wallahi inda kace mutum shi ma yana da wani ɗan rabo, to ya fi aiki ya kawo abin ma a cikin lokaci da abin nan, don ya san akwai rabonsa a ciki. To babu wani annabi da aka aiko wanda la yakuluna da'ama, ba sa cin abinci, wa ma kanu khalidina, kuma babu annabi wanda yake tabbatacce a duniya baya mutuwa. Yanzu da a ce tun da aka aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yanzu shine a littafi ne dai wanzaje, amma shi ai lahiran ma ya koma ga Allah ya fi masa. Saboda haka Allah ya ɗauke shi. Da Allah ya san zaman duniya ya fi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya daɗe sai ran da za ta tashi shi ma ya rasu, to da sai Allah ya ajiye annabinsa mu gan shi sai ranar da duniya za ta tashi. Amma Allah yana son annabinsa tun shekaransa 63 ma Allah ya ɗauke shi ya bar duniya, bai yi wani ciwon suga ba, bai yi wani diabetes ba, bai makance ba, bayansa bai tonkore ba, bai yi ciwon kafafu ba, ba aka babu abin da ya same su sai ciwo irin na yau da kullum, kuma Allah ya ɗauki kayansa. Saboda haka in Allah ya rufa maka asiri ka mutu kana gani kana ji kana tafiya ba abin da ma ai ka yi nasara. Ka yi nasara. Saboda haka ba ƙiyayya ba ne in Allah ya ɗauke ka ka mutu, a'a soyayya ne. Allah ya taimake mu. Laqad anzalna ilaykum ayatin ko
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Thumma sadaqnakumul wa'da, sannan bayan an aiko manzanni muka gaskata alkawari da muka yi cewa wanda ya bi manzo zai rabauta, wanda bai bi manzo ba kuma to fa anjaynahum ko wa man nasha'u, annabawa da aka kawo su din muka tseratar da su, wa man nasha'u, da wanda muka ga dama yayi imani ya bi su, wa ahlaknal musrifin, sannan Allah ya ce sai muka halaka waɗanda suka ƙetare haddi, suka ƙi bayanin manzanni, suka kama faɗa da su ma kirikiri, wasu ma har yanzu ma faɗa da alƙur'ani ma suke yi.
To wallahi Allah zai kama duk wani wanda yake faɗa da Alƙur'ani. Wanda ya riƙe Alƙur'ani da gaskiya kuma, wa Allah zai taimake shi, zai ba shi babban rabo, kuma shine mai nasara, kamar yadda Allah ya taimaka wa annabawa da manzanni ya ba su nasara. Laqad anzalna ilaykum
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Ku Larabawa, laqad anzalna ilaykum kitaban, mun saukar muku da littafi tunda dumi-dumin abun ma, ku kama littafin nan, ku taimaki littafin nan, fihi zikirukum, kuma akwai ambatonku da riƙe tarihinku da ɗaukaka ku a duniya. Afala taqilun? Yanzu Balarabe dai a cewa yaƙi Alƙur'ani, Alƙur'ani nan yarenka ne. In ya ku duba yadda Turawa suka makale mana a Najeriya, suka zo suka yi mana mulkin mallaka, duk yaruka masu fasaha irin Hausa, irin Yarabanci da sauran irin wayannan Fulatanci, Barbarci, manyan yaruka waɗanda suke da fasaha, maimakon a ɗauki ɗaya a koya wa mutane a ce shine yaren gwamnati, sai aka ce har dai ma an ba mu mulki amma Turanci shine yaren gwamnati. Idan gwamna ya zo zai magana, dole da Turanci zai yi. Idan shugaban ƙasa zai yi magana, dole da Turanci zai yi. Idan minista zai yi magana, dole da Turanci zai yi. A majalisar ƙasa kuma da Turanci za a yi. To a majalisar dokoki ma da Turanci za a yi. Saboda me? Saboda Turanci shine yaren gwamnati. To me yasa Turancin zai zama yaren gwamnati? Ya fi sauran yarurrukan ne? A'a, domin kada burbucin bautan da Turawa suka bautar da mu ya ɓace. Ina lillahi. Ai kada wato a bar mu dai kawai a ce yanzu ga ƙasar Hausa suna magana da Hausa, sun haɓaka Hausar, ga Yarbawa sun haɓaka Yarbanci, ga Inyamurai sun haɓaka Inyamuranci, ga Fulani, ga Bare-bari, kowa ya gyara yarensa. A jihar Adamawa a majalisa kowa ya tashi ya daka Fulatanci, a yi a rubuta kuma da Fulatanci, a yi doka da sauransu. Babu wannan, sai dai Turanci. To Turanci kayan aro yana rufe katara ne, in ji Bahaushe. To koyaushe dai kuma kullum wai akan kai baka iya ba ne. Akwai wani wai Gudaji Kazaure a majalisar ƙasa, shi bai iya Turanci sosai ba, amma yana da surutu. Kuma ya ce ko a Ingila ne in yayi maganan da za a gane shi ya gamsu, bai damu da girama a waye kakale kakale ba. Idan ya tashi ya ce, "Gentleman my colleague," sai ka ji ana ihu, "President wane ne?" A za a masa dariya. Sai ya zo ya kwaɓa wani Turancin da wallahi dole kuma ka goyi bayan. Ya ce ko kuna so ko ba kwa so, sai kun karɓa a haka. Ni daga Kano, ƙasar Kano nake, kuma ƙasar Kano nan ba Turawa ba ne, don haka sun wakilto ni, kuma zan ƙaƙara Turanci yadda ya kamata, wanda kuka ji ku ji, wanda ba ku ji ba. Kuma ya je Ingilan ma, ya ce da ya je Ingilan ma ya buga Turanci bai ɓata ba, aka kai shi gidan da yake. To me ne kuma ya rage a Turanci? Kuma ya je ya yi saye da sayarwa, ya sayi wani abu a kasuwa, an sayar masa, ba a cuce shi ko kobo ba. Ina ce Turanci ya ƙare. To ka zo kana ƙaƙalewa a girama, a waye, a kaza kaza. To duk wannan wallahi tallahi wato yaye-yayen abubuwa ne na mulkin mallaka. Gashi nan an saukar muku, fihi zikirukum, gashi akwai ambaton ku a ciki, afala taqilun, amma ba za ku wato samu, ba za ku yi hankali ba ne. Wa kam qasasna qasamna.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Wa kam qasabna min qaryatin, Allah ya ce da yawa mun halaka kalkaryu wanda annabawa suka zo suka yi musu wa'azi suka ƙi, wato shikenan sai aka halaka su. Kana zalimatan, wannan alƙarya wato mutanen sau azzalumai ne. Wa ansha'na ba'daha qarnan akharin, sannan bayan su kuma muka halitti, muka yada, muka tada Wato waɗansu ƙarni na daban suka zo suka maye su, wayancan an halaka su, sannan wani generation sabo kuma ya tashi, shikenan aka yi ta addini, wayancan ma ba labarin su, ba san inda suke ba. Yanzu Larabawa nan an ɗauki wani dutse ko ɗaya daga cikin manyan duwatsun Makka guda huɗu, ko a ce Jabal Nur ko Jabal Makka ko Jabal Umar ko wannan Abu Qubais, aka ɗauka aka darkake akan Makka, me zai rage a Makka? To kuma da in an yi haka ba wanda zai sake jin labarin wai wani Balarabe ko na ina na ina. Allah ya ce a sassauta musu da ba yanzu gashi muna tobako da Makka ba, kuma muna da Madinan da suka karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a duniya wa ya fi su daraja da jin daɗi da kwanciyar hankali da zaman lafiya duka? Ka gani? To saboda haka da yawa an halaka alƙaryu, an sake wasu mutane, an zo daga baya sun yi generation sabo, ma'ana jili wanda yake bayan wayancan duka. Su ma wayannan su mai da hankali, in ba don Allah ya yi alkawari ba zai halaka al'umman annabi ba da an halaka su. Falamma ahassu ba
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Falamma ahassu ba'sana, Allah ya ce yayin da suka ji motsin lalle azaba za ta zo musu, za a halaka su, izahum min hayar hudud, sai gashi wai suna gudu, suna sassarka, suna cewa lalle a gudu, eh, in an gudu kaza kaza kaza. Mala'iku suka ce la tarkudu, kar ku yi gudu, warji'u, ku dawo, ila masakinikum, ko warji'u ila masakinihim, ku dawo na Yawa, la tarkudu warji'u ila ma utriftum, ku dawo dai cikin abin da kuke yanga da shi da jin daɗin da kuke yi fihi a ciki din duka, wa masakinukum, ku dawo wurin zamanku ku gani, la'allakum tus'aluna, ko za a tambaye ku ina dalilin manzo ya zo, amma ya zo da saƙo kuke amsa masa, ku koma.
إلى ما أترفتم.
Wai mutane sun ga annoba sai kuma su kama gudu. Wani ma ya shirya ya sayi gida a America, wai in Najeriya ta rikice ya koma can. Wani ya sayi gida a Ingila, wai in Najeriya ta rikice ya saci kuɗi ya je ya ajiye musu a can, wai shi kenan shi ya je ya ji daɗi. Sai ce a ku dawo dai, la tarkudu, ku dawo, warji'u, ku dawo, ila ma utriftum, zuwa ga daɗin da kuke ji da wa masakinukum, da wurin zaman kuɗin, la'allakum tus'aluna, ko za a tambaye. Qalu ya wailana.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Qalu ya wailana, suka ce ya kaito mun halaka, inna kunna zalimin, lalle mun zama azzalumai. A sai ma duniyan nan wani abu ne ɗan kaɗan, in ka tara kuɗi ma akwai ranar da ba za su yi maka amfani ba, wani ɗan ciwo kaɗan za a sa maka, shikenan kuɗinka ba za su yi amfani ba. In ma ka ce a ɗauka a yi kaza, ‘ya'yanka su ƙi da sauransu. Kana gani kana ji dukiya taka, sai kana kwanci kace a ɗauki miliyan 2 a je a bayar fi sabilillahi, don saboda sai ce ina gani fa ya sa ɗan fara ɗan kama tasha ne haka, hankalinsa ya ɗan rikice, amma kar a yi saurin ɗaukar miliyan 2, a bari tukuna. Kace lafiya na da hankali, na san inda nake, ba ina asibiti ba ne, ku ɗauki miliyan 2 a cikin kuɗi na ku mini aikin alheri. Sai kane sai ya taɓa wa, ya ce eh, ka ce eh, ka ce eh kawai. To sai a ce eh, to shikenan za mu yi, to miliyon kan nawa kace? Ya ce biyu. To shikenan, to je ka, shikenan. Eh, ka mutu dai, mu kawai mu samu miliyan 2. Amma kai yanzu ka ɗauki miliyan 2 muna ka kusan tafiya lahira, tuntuni baka yi ba, sai yanzu za ka bar mu da talauci ba kuɗi. A haka ne za ka zama fa da kuɗin naka ma, da kuɗin naka ma sai a kima aiwatar da abin da kace a aiwatar. To kalu ya wailana, kaito azaba ta same su, inna kunna zalimi, mu mun kasance azzalimai, mun kafirta. Fama zalat tilka da'awahum.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Fama Ma zalat tilka da'awahum, wannan shine da'awa, kalmomin da suke faɗa kenan, kaza kaza kaza, hatta ja'alnahum hasidan, sai da muka maida su kaman an girbe gona, khamidina, kuma suna nan sandararru, kaman yanda wuta ta kama ta ci ta bishe. To haka kawai abu ka ji shiru, kana da lafiya, ba za a yi taro ba sai an ganka, ba za a je wuri ba sai a yi guda 100 ba a tuna da kai ba. To saboda haka tun da wuri ma kai ma ka sama wa kanka da bahaushe qiyamul laili. Idan ka sama wa kanka qiyamul laili, duk abin da zai kawo maka harkan shiga aljanna ka yi shi tun da wuri. Tun kana gani ana ganin ka, kana gane mutane suna gane ka. Wallahi akwai gargaran da zaka kai da kai da kuɗin naka ma ba za su yadda su aiwatar maka ba. To ina ganin ya kamata mu tsaya nan. Za mu tsaya a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai mu tashi wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibina. Na. To in akwai tambaya sai mu yi, in babu kuma sai mu yi addu'a sai mu tashi. Tambaya ɗaya? Okay.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan yini. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi tare da shi da Alaramma.
Amin.
To kafin, akwai tambaya guda ɗaya kuma a kwamiti ta ce wannan rana ce wanda za a nemi taimako saboda gudanar da aikace-aikace da aka saba yi a wannan wata.
To kafin dai a fara, ‘yan agaji su zaga a nemi taimako fi sabilillahi, domin irin wannan ma ya kamata a faɗa. Wani da wasu da sun ji an gama karatu sukan yi saurin fita kuma ba su ba da sadakan ba. Saboda haka duk wanda yake da abin da zai bayar fi sabilillahi, ga ‘yan agaji suna zagawa cikin masallaci da wajen masallaci, ko ina a zaga a karɓo fi sabilillahi. Duk wanda ya bayar, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ninka mana da abin da ake ninka wa bayi cikin wannan wata. Wanda bai samu abin da zai bayar ba, muna masa addu'a Allah ya hore masa kafin gobe da jibi ya zama yana da abin da zai bayar, kuma yalwatacce ya yalwata. Allah ya buɗa mana, Allah ya azurta mu. Na'am.
To alhamdulillah, sai mai tambaya ya ce, karamakallahu, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Tambaya shine, wato shikan da alkali yake yi a kotu yana matsayin shika ɗaya ne ko shika uku ne?
A'a, irin cikan kotu an ce dai cika ne ba'ini, amma ba cika ne bacci ba. Idan an yi cika a kotu, to idan alkali ya ce an sakar masa ita saki ɗaya, ko kuma alkali ya sa shi ya sake ta saki ɗaya, to wannan ba za a ɗaura auren kome ba, sai an sake dawowa ko kotun, ko a samu wani dai wanda za a ba da sabon sadaki da sabon waliyai da sauran da sabon shaidu, a sake ɗaura aure, domin a fili aka yi sakin, kuma ya kamata a fili a sake ɗaurawa, ba kaman ya sake ta shi da ita ya ce kuma ya sake mai da ita ba, ba raja'i ba ne. To saboda haka wannan kawai shine bambanci. Allah ya taimake mu. Na to addu'a, mala ai mana addu'a ko sun ɗauke.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Muna fata Allah ya karɓi wannan ibada da muka yi.
Amin.
Kuma Allah ya ba ya hore wa kowa ikon abin taimakawa ɗin.
Amin.
Muna fata Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayansa.
Amin.
Kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Wannan kwamitin tafsiri hidima da suke yi, muna fata Allah Ubangiji kare basu da bayansu ko hikima ko basira, Allah ya musu jagoranci.
Amin.
Allah, duk wanda ya taimaka wannan karatu, Allah Ubangiji ka saka masa da gidan aljanna.
Amin.
Da masu karatun da masu sauraro, muna fata Allah ya sa mu tare a gidan Aljannatul firdausi nuzula, wanda khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mala, barka da aiki.